Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe. Kashi na 27. Lebanon. Tun bayan isar Aslam yake gashi nan dai, babu walwala bare fara'a, dama shi ba ma abocin fara'a bane. Amma kuma a fuskarsa kana kalla zaka tadda damuwa na yi maka sallama. Kullum ƙoƙarin antin nasa ɗaya shine taga ta sanya shi nishaɗi, duk da ba yara take da su sosai ba. Duka yaranta biyu ne mata, ɗaya ta yi aure, Mubina, ita ce kaɗai a gabanta a halin yanzu. A matsayin karatu kuma tana mastarin digiri ɗinta. A hankali Mubina ta shigo inda yake ba tare da ta yi masa sallama ba, dan ta san damuwar tasa baya wuce abu ɗaya, shine tunanin Aisha Farida. Isowar ta ke da wuya ta gan shi zaune gaban drawing board ɗin nasa, yana kallon kyakkyawar fuskar Aisha Farida. A hankali zuciyar Mubina ya raya mata wannan ita ce Aisha Farida, babu makawa. Cikin nuna murna da zaƙewa ta ce, "Wow, Aslam, wannan ita ce Aisha Farida? Gaskiya tana da kyau sosai." Ba tare da ya kalli Mubina ba, kuma ba tare da ya ɗauke idanunsa daga kallon fuskar Aisha Farida ba, ya saki mata murmushi tare da cewa, "A zahiri ta fi haka, ina ma za ki haɗa, amma kuma a yanzu ta yi min nisa. Na kasa jin zan iya daina santa a zuciyata." Idanunsa ne suka yi ja, fuskar na sauyawa, yana nuna zallar damuwa da ɓacin rai. Wannan ya sa Mubina kai hannunta tana ɗaukar zanen Aisha Farida tare da kaudarwa daga gare sa. "Masha Allah," shi ne furucin da ta yi a kuma karo na biyu da idanunta ya sauka akan fuskar Aisha. Cikin tausaya ma ɗan uwan nata kuma yaya a gare ta, ta furta, "Aslam, ka yi haƙuri. Zan ci gaba da maka addu'a Allah ya baka wacce ta fita a zuciyarka, ita kuma Allah ya bata zaman lafiya tsakaninta da mijinta." Wani irin banzan kallo ya watsa mata, ya watsa wa Mubina, yayin da zuciyar shi ke cewa wannan ƙaunarsa take yi ko ƙinsa take yi. Hannun da ya kai yana amshe zanen daga hannunta, kamin cike da ɓacin rai da tsawa ce, "Tashi ki fice min daga ɗaki, uban mai ma ya kawo ki?" Jikin Mubina ne ya hau rawa. Daga addu'a kuma ya zama mata matsala? Mara tunani, ke kina ganin ma har akwai wata macen da zan so ma kamar Aisha Farida ne? To babu ita a rayuwa. A ganin farko murmushin halayyarta na ji ta burge ni, kuma tun daga nan ta samu kyakkyawar masauki a zuciyata. Ba zan taɓa daina son Aisha ba har iya ƙarshen rayuwata. Baya fita, fita ki bani guri. Jikin Mubina na rawa, ƙwalla na ciko kwarmin idanunta. Ta miƙe tare da zimmar fita. Sai jin muryarsa ta yana cewa, "Ina buƙatar kofi, ki sa a kawo min yanzu." Ta furta tare da ficiya. Jin babu karsashi, idanunsa ne ya sauka akan sikirin ɗan wayarsa, wanda ransa ya ji ya yi wani mummunar ɓaci ganin sunan Nawas da yana masa kai kawo a saman sikirin ɗan wayarsa. Cike da rashin mutunci ya ɗaga kira cikin muryar marasa kirki ya furta, "Ya." Yadda Nawas ya ji muryar Aslam sam bai damu da jin haka daga gare shi ba, dan ya expecting dama jin hakan daga gare sa. "Ya kwana biyu?" Nawas ya maganar da ke cike da share maganar Aslam ɗin, yana kawar da shi a zuciyarsa, don komai ya san so ne ya sa su aikata haka. Har rabuwar nasu da suka yi wanda ba su taɓa kwana biyu ba tare da sun ga junansu ba. Wani irin takaici ne kama Aslam jin furucin Nawas da yake tambayar sa ya kwana biyu. A zuciyar yana faɗin, wato kana morewarka tare da shan amarci da wacce na kwaɗaita aure shine ka kira da kana faɗa min? To kira na mene? Ƙaruwa za ka faɗa min kun samu ko kuwa ya aka yi? Sauke na nauyar ajiyar zuciya ya shima mai tattare da ɓacin rai, yana danna haushinsa kamin ya furta, "Ya aka yi?" "I just call you to greet you." Kafin Nawas ya ƙare maganar nasa ne Aslam ya yi saurin katse sa tare da cewa, "It is okay, bye." "Kai, dakata mana Aslam, wallahi ka kashe min kira ko ranka sai ɓaci, duk inda kake sai na zo kuma." Dakatawa Aslam ya daga ƙoƙarin datse kiran da ya niyya. Cikin fara da ɗaga murya ya fara magana daidai Mubina na shigowa, hannunta ɗauke da kwaf ɗin kofi. A kusa da shi ta zauna tana riƙe da kwaf ɗin tana kallon yadda yake hura hanci tare da nan farfashi. "Kai wani irin ɗan rainin hankali ne? Ok, ka kira ni ne ka faɗa min Aisha Farida na ɗauke da juna biyunka ko mene? Ko ka kira ni ka yi min albashir ne idan Aisha ta haifo ma yaro sunana zaka saka? Waya, I beg Miss Man, kar ka sake kira na, if not ranka zai mummunan ɓaci." Huh? Matsalar mu duka rashin fahimta ne. Nawas ya maganar yana kai roba suwan bakinsa dan bai tsaya bi ta kan kwaf ɗin ba. Kansa ne ya ji ya ɗau zafi jin maganar Aslam da ya a yanzu. Bangaren Aslam kuwa wani irin tafasa zuciyarsa ke yi masa jin maganar da Nawas ya a yanzu, wato Matsalarsa rashin haɗin kai ne ko? Yana tsaka da nanata maganar a kansa ne ya ji muryar Nawas yana cewa, "Ban aure Aisha Farida ba." "What?" Aslam ya magana yana saurin sauke kafarsa da ya ɗaura ɗaya akan ɗaya zuwa ƙasan tiles. Kallon Mubina ya wanda take kallonsa tare da cewa, "Aslam, me ya faru? Aisha ta mutu ne?" Ke ki ga mutuwa, munafuka kawai, banzar munafukar wofi ma. Leave this place before I open my eyes. Mai mugun fata kawai. Aje kwaf ɗin kofi Mubina ta yi a gefen tebul ɗin da ke kusa da shi. Tana gunguni ta fice daga gurin. Ranta ya ɓaci daga zafin kare dangin, daga zagin kare dangin da ya mata. Shiru Nawas ya kafin ya furta, "Please Aslam, calm down. Me na wannan faɗaɗin haka?" Ɗan tsaki Aslam ɗin yayi yana ta, "Okay, ina jinka. Ina Aisha take yanzu? I know she's waiting for me, right?" Kallon gefen Nawas ya cike da girgiza kai yana jin tausayin kansu. "No, ba ta jiran ka. Ba ta so na and you too." Cike da haɗe gira Aslam ya ce, "Ban gane ba. Kai ma ba ta son ka nima haka?" Aryan. Nan take ya fara bashi labarin komai, wanda jin haka ya sa Aslam miƙiya tare da faɗin, "Wannan wani irin rainin wayo ne? Aryan zai nuna mana bariki ne komi? Who is he? Waye shi ne? Abin da yake takama da shi ina da shi. Kuma daga yau zuwa gobe zan wuce America. Ina zai shiga a can inda ban sani ba?" Sauke numfashi Nawas tare da cewa, "A Aslam, Aisha tana son Aryan. A bakin mama nake jin shine boyayyen masoyinta wanda ya kula da ita tun tana yarinya. Sannan kuma ita ce yarinyar da yake mana maganar ta wanda ya ce ba ta gani da daddare." Ɗauke wuta Aslam ya, idanunsa na ciko da ƙwalla. "Me kake nufi Nawas? Na rabu da Aisha na barta? Bari na har abada?" "Yes, ka haƙura da ita. Aisha ba taka bace, ba kuma nawa bace. Ta Aryan ce. Mu yi haƙuri mu rungumi ƙaddara. Aryan da Aisha ya dace. Shi ya amshi mutuncinta ya yi mata fyaɗe. Dole zaman lafiya zai ɗore a tsakaninsu, insha Allah. Aka sun muka san dole wata rana muka tuna sai mun ji zafi ko ba mu nuna mata ba. Kaga idan ko har Aryan na son Aisha, hakan yayi daidai. Amma ka yi tunani." Sauke ajiyar zuciya Aslam yayi, wasu irin zafafan kwalla na zubo ma kuncinsa. "Oh Allah." Shi ne furucin da Nawas ya jin alamun kuka daga Aslam. "Mu maza ne fa, ba mata ba Aslam. Alkawari ɗaya za ka yi shi ne ci gaba da kulawa da Aisha Farida tamkar kanwarka har abada." Kasa magana Aslam ya sai cije laɓarsa da ƙasa da ƙarfi yana damtsewa da haƙorinsa. "Ina matuƙar son Aisha, amma na yi sacrifice na bar ma Aryan. Amma ba fa zan daina ƙaunar ta a zuciyata ba har abada. Na kuma taya shi murna da Allah ya mallaka masa ita. Alhamdulillah." Nawas ya furta cike da farin ciki tare da cewa, "Abotanmu mai ɗaurewa ce har abada. Yanzu yaushe za mu je America mu taho da su duka su dawo Najeriya?" Mama hankalinta ya ƙi kwanciya. Shiru Aslam yana tunanin yaushe ne ya kamata su tafi ɗin. A daren ranar da Aisha da Aryan an yi artabu, duk yanda ya so ya ga yayi wani abu da ita ta ƙi masa. Daga ƙarshe su mai masa matai. Gawu wanda sosai hankalinsa ya tashi. Tun daga wannan kwanan su 3 kenan yau tsakanin shi da ita hugging, kissing ne ba yan bayan nan ko baya ƙara yin wani yunƙurin wani abu tunda ya lura ta nuna masa bai kuma ƙara yunƙurin yi mata wani abin ba tunda ya lura ta nuna masa ba ta so, kuma baya son duk wani abu da zai samar masu baraka a tsakaninsu. Kamar kullum, yau a gajiye take domin ba su jima da dawowa daga shopping mall ɗin da ya kai ta ta yi sayayya ba. A yanzu idanunta sun fara buɗewa daga zaman America, akasin da baya da take tunanin ƙasar tarzoma ne kawai. Amma zuwanta sai ta gano sam ba haka ba ne ba. Kwanta Aisha take a jikinsa tana kai popcorn ɗaya bayan ɗaya zuwa ɗan mitsilin bakinta. Limshe ido take don jin daɗin popcorn ɗin. Daɗin shi har tsakar kanta. Shi ko Aryan idanunsa na akan system ɗin shi da ke table a gabansu. Duba bayanan kamfanoninsa yake. Motsa laɓansa yana ɗan limshe ido kamar mai son magana, sai kuma ya ci gaba da operating system ɗin. Ɗan ƙaramin tari ne ya ƙwace ma Aisha Farida kamar wacce ta shaƙe. Ganin hakan ya sa shi saurin ɗaura hannunsa a saman kanta yana hura mata iskar bakinsa a hankali a saman sumar kan nata. "Sorry." Ya yi magana tare da miƙa mata ruwa, wanda cikin sauri Aisha ta miƙe tana amsar ruwa tare da kaiwa bakinta. Bayan ta sha ruwan ne ta ɗago da idanunta tare da kallonsa.
Dan shi ma har a lokacin bai sauke idanunsa da kallonta ba. "Ya Aryan, thank you." Ta yi magana tana miƙa masa cup ɗin. Ɗan murmushi ya tare da cewa, "Ya faɗa miki?" Gyaɗa masa kai ta alamun i. Matsawa ya da fuskar shi kusa da nata, idanunsa ta kalla, ta san me yake nufi da sanyi. Wannan yasa Aisha ɗan cuno masa baki a shagwabe. Ta makale masa kafaɗa alamun a'a. Jin wani irin yarye tun da kafarsa har zuwa kwanya. Komai nata daban yake yinsa. Yinsa take yi cikin salon romantic wanda bata sani ba. Yanda ya ji kansa ya sanya shi bai tsaya lallaɓa ta ba kamar yadda ya saba. Hannunsa ya kai yana fusgo ta tare da matso da ita kusa da shi. Ba tare da ya jira jiran umarni daga gare ta ba, ya fara kissing ɗin lips ɗinta, yana kamo harshenta tare da tsotsa tamkar wanda yake shan alawa. Hannunsa ya sanya ɗaya yana gogar ƙirjinta, yana wani irin lumshe ido tare da ɗan numfashi mai cike da nuna jin daɗi. Numfashin Aisha ne ya fara fusga da sauri-sauri, tun tana gudun wannan abin nasa yanzu har ta daina. Da a duk lokacin da yake mata sai ta ji wani abu na bin jikinta yana yawo. Motsi ta kasa, sai dai idan ta ji abin nashi yana neman wuce gona da iri ne, sai ta saka masa kuka, wanda hakan ne baya so, sai ya rabu da ita ya koma rarrashinta. Kusan mintuna 5 ya ɗauka yana shafa ƙirjinta cike da salonsa mai rikitarwa kamin ya zare bakinsa daga nata. A hankali yana kafe ta da lulu idanunsa, baya ko kyafta. Kallonsa ta a kuma hankali take ƙasa da idanunta. Yatsan hannunta ya kama yana murzawa a hankali, yana murza tafunan hannun nata duka. Idanunsa na akan yadda yake ganin tsigar jikinta yana tashi. Murmushi yake a zuciyarsa yana addu'ar insha Allah a yau za ta amince masa, domin shi kansa tausaya ma kansa yake da irin azabtuwar da yake. Ganin ta ki dago da idanunta ne su haɗa da nashi, ya sa shi cikin wata irin murya mai tafiyar da zuciya da kai ta inda bata yi tsammani ba ya kira sunanta. Ta ɗaga can cikin makoshinsa. A hankali Aisha ta ɗago da idanunta tana kallon ƙwayar idanunsa. Wani irin kallo yake mata wanda ya sa ta fara jin bakon al'amari na daban. Ci gaba da shafa hannunta yana kafe ta da manyan idanunsa. Cikin kame-kame ta kalle shi tana cewa, "Ya Aryan, wai yanzu ya su hali suke ciki? Please ka bar su a sake su su koma gida Najeriya. Wallahi jami'ai na ƙasar nan ba sa da imani. Baka gansu ba ne kamar sojojinmu?" Murmushi ya saka mata yana kau da kansa gefe tare da kallon can wani ɓarayin daban. Hannunsa ya sanya yana ƙara matsowa da ita kusa da shi. Ita dai kallon shi take tana jiran jin me zai ce mata. Shi kuma hakan tamkar ya samu wata dama ce. Jita ya saki hannunta tare da ɗaurawa saman rigar jikinta. A haka ta je yana shafa ƙirjinta tare da sakin ajiyar zuciya. "Oh, a kalmar da ya furta kenan. Yana mai ƙara lumshe idanunsa tare da ƙara zura hannunsa a cikin rigarsa yana lalubar ƙirjinta da suke tsaye. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke tare da kama ƙirjin yana jujjuya tare da ƙara cizon labbansa na ƙasa. Ci yake tamkar nata ne a bakinsa. Hannunta ta sanya da sauri tana ƙoƙarin riƙe hannunsa da ke lagudarta, wanda juyowar Aryan ya yana mata wani irin kallo kafin ya ce, "Kina so na sa a sake su? To ki bar ni na yau." Ya ƙare magana yana lumshe ido tare da tuno da yanda suka ƙare bayan zuwa Bibi da Hali, abin da ya faru kwana 2 baya. Yanda Halid da Bibi suka shigo falon babu sallama bare taking excuse ya sa Aisha Farida saurin kallon Aryan wanda yake fitowa daga bedroom ɗin, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Tsoro ne ya kwanta a idanun Aisha ganin yadda duka suka shigo kamar karuwan ƙasar Indiya, sai karairaya suke, fuskokinsu da wasu irin maka makan tabarau. Idanun Aisha Farida ne suka fiffito, kallon su take tana tunanin bakin ɗabi'a irin na Aryan, wato ya ɗauko ta ne ya ci gaba da ci mata mutunci. Dama tuni na san ba suna kake ba, jikina kake so. Magana take yi a zuciyarta da ke tafasa, idanunta sun sauya daga fari zuwa ja ta tsananin kishi ga abin da zuciyarka ke so. Tana tsaye bata motsa ba, amma saboda tsabar haushi san bata san lokacin da Sahali suka isa inda Aryan yake ba. Wannan ta yi hugging ɗinsa ta gaba, Bibi tana rungume sa ta baya. Sama Aisha ta kasa motsi, haka kuma ta kasa iya kauda idanunta daga gare su. Yadda take ganin suna kissing ɗin shi ta ko ina tamkar yadda ya saba mata, ya sa ta jin kirjinta tamkar an ɗaura mata kayan nauyi.
Hali ne take ƙoƙarin haɗe bakinta da nasa, amma sai ya kau da kansa don baya son yin hakan. Kuma shi ne ya sanya ya kira wasu ba. Ci gaba ta da sumbatar pink lips ɗinsa wanda yake ƙara fito da sassan kyawun fuskarsa. Hannunsa ya kai yana ɗaga rigar Hali tare da matsa ƙirjinta yana murza su a zuciyarsa yana mai faɗin, ya aka yi haka? Tabbas yau sai na ga komai, kuma daga kaina sun daina duk wani iskanci kamar yadda ni ma na daina daga kan na Aisha. Hannun Bibi ta sakalo ta baya tana kama madam ɗinsa tana wani irin shafa ta tare da matsa masa cikin wani irin salo da ya fara kaisa wani irin duniyar limshe idanu. Yana jin yanayin da ya daɗe bai riski kansa a irinsa ba. Ƙwalla ne ya ciko idanun Aisha, wai a haka yake suna. Juyawa ta cikin sauri tana ɗaga ƙafafunta da suke gab da ƙasa kasa ɗaukar ta, tare da son ficewa daga falon. Tarab ta ji hannunsa ya riƙo nata hannun tare da matso da ita kusa da shi. Yana saka hannunsa ɗaya tare da raba Hali daga jikinsa. Bibi ce da ke bayansa ta kalla Aisha Farida wacce ta san ta farin sani. Ta tauye baki tana mata wani kallon banza tare da cewa, "You again? Aden, mene wannan yarinya take yi anan?" Murmushi Aryan yayi tare da matsar da jikinsa daga na Bibi. Yana jawo Aisha jikinsa tare da rungume ta tsam a kirjinsa. Mutsu-mutsu take tana son ƙwace kanta, amma ina, ta kasa sakamakon irin rikon da ya mata. Ɗagwa da fuskar ta yi yana manna bakinta da nashi, yana fara tsotsa harshenta. Thomas saurare, a nan za mu dakata.